Bismillahirrahmanirrahim. Halin rayuwa. Babi na 32. A wurinta a kuma bakinta na ji wai ashe sabon gini aka yi wa Mubarak ɗin a can cikin gidansu. Ban da haka kuma aka saya mishi sabuwar mota don ya yi angwanci a ciki. Ai ƙwarya ta bi ƙwarya, in ta bi akushi sai ta fashe. Karin maganar da Baba Lantana ke wuni tana yi kenan a yanzu. Asabe ta yi ba ta shiga harkata, ni ma ban shiga tata. Ba ta dai dawo gidanmu gaba ɗaya har da kayanta da na watsar ba. Sai dai kuma a yanzu ba abin da yake gabana kenan ba. Ina ji da kaina, ina cikin wani irin tashin hankali da ruɗanin da ban san yadda zan yi in fita daga cikin shi ba. Gaskiya ne duk wani abin da Baba Lantana ta faɗa a kan Mubarak da irin gatan da iyayen shi suka shirya mishi. Tun da aka fara bikin Umman shi ke bin gidajen maƙwabta da abinci da na sha. Ko ka je gidan bikin ko kar ka je za a kawo maka nau'o'in abincin da aka girka kala-kala. Ina ganin tamkar a unguwar nan gaba ɗaya gidanmu ne kawai bata yi wa irin wannan aiken ba. A ranar da aka kammala bikin kuwa ina kwance a kan gadona, ina jin dirin motocin abokan Mubarak da suka rako shi wurin baban shi ya sa mishi albarka kafin su raka shi ɗakin amaryar shi. Don an ce wai tun da aka yi abin yau ne ranar farko da baban nashi ya yarda zai gan shi. A wannan daren ba na iya kwatanta komai game da halin da zuciyata ke ciki. Iyaka dai kawai na san kasancewar Asabe a ɗakin nan ba ya hana ni yin kuka. Ba tare ita kuma da na damu da tana ji ko ba ta ji ba. Kawai kukana nake yi don in samu in samu sauƙin ciwon da ƙirjina ke yi. Ban san abin da take ciki ba, sai jin ta nai ta ce, "Uhum, da ma kin haƙura kin yi shiru tunda taki matsalar ma ai mai sauƙi ce." Ban kula ta ba, ita ma bata sake ce min komai ba. A wannan lokacin sai na zama babu abin da nake sha'awa irin in ga mutane masu 'yan uwa da dangi a wasu garuruwan na nesa, sai in rinƙa jin tamkar ina ma dai ni ce. Da tuni na tattara kayana na koma can inda suke, don in samu in samu sauƙin ɓacin ran da nake ciki. Wani lokacin kuma na ce ina ma dai dai babana ya yi min irin abin da Baba Sumaye ta yi sha'awar a ce ya yi min na aurar da ni ga duk wanda ya ga dama. Yanzu ni ma ina can gidan mijina ko ina son shi ko ba na son shi. Kuma ai zan zauna darajar shi baban nawa ne ya ba ni shi. Sannan ko ba na son nashi kuma ina ganin ba zai gamu da ɓacin ran da ya kai wanda nake fama da shi ba a yanzu. Ana gama bikin Mubarak kuma sai na sake zama abin nunawa wurin 'yan mata da samarin da dama na riƙe musu wuya, sai da ya gama da ita sannan ya je ya auro gal a leda. Abin da suke ta faɗi kenan, ko na ji suna faɗa suna dariya ba na kula su, ko kuma su yi ta rera waƙoƙin da makaɗa da mawaƙa suka yi ta rerawa Mubarak ɗin da iyayen shi wurin biki. Sai da ta kai ma na sake daina fita waje, saboda tsananin da na shiga cikin zuciyata, na riƙa tambayar kaina sai mace kullum in za a yi maganar ta nashi ɓangaren da ya gama da ni ɗin akan furta a yanayin da bai yi kama da aikata wani laifi ba, sai dai ma ka ga tamkar ya yi wani abin gwaninta ne ko bajinta. A nawa ɓangaren ne za a yi ta ana yi ana wulaƙantawa ko tozartawa ko kuma muna aikata wani abin kunya da wulaƙantar kai. Da na lura da kyau da yanayin da ake bayar da labarurrukan, sai na gane shi Mubarak ma sha'awar yake bai wa mutane, ga kuma gatan da iyayen shi suka yi mishi, wanda mutanen unguwar ba su gani da bayar da labarin. Bisa wannan larurar da na yi da abin da ya same ni, sai ni ma da kaina na yardar wa kaina da cewar ita mace ita ce mai yin abin kunya in har abin kunyar ya zo, ita ce kuma mai tozarta in abin tozartar ya zo, ita ce mai shiga ta wulaƙanta saboda ita ce mai rauni. Komai ya faru a kanta yake ƙarewa, ita ce a ƙasa. Ita ce take buƙatar mutunci da kunya don su zamo sutura a gare ta. Shi namiji ƙarfi kawai yake nema. Da na ƙara tsunduma cikin tunani sai na tuna da wasu kalmomi da na taɓa gani a cikin wani littafi, hannun Mubarak. Da na natsu na dawo cikin hayyacina sai na samu kaina a yanayi na godiyar Ubangiji da ya taimake ni ya rufa min asiri da Mubarak bai karɓi kyautar da na yi mishi ba. In tuna kaina in tabbatar wa kaina ni ɗin budurwa ce gal a leda, shi ne abin da ya fi komai sanyaya min zuciyata a wannan lokacin. Bikin Mubarak da kwana 10 na hango shi tsaye a ƙofar gidansu. A dalilin fitowar da na yi za ni shago don saya wa babana ruwan suwan ɗin da nake amfani da shi wajen ba shi magani. Ban san yadda aka yi ba ina tsaye na hango shi nan cikin ɓari saboda kaɗuwar da na yi a dalilin hango shi da na yi, wanda shi ne ganina da shi na farko tun bayan faruwar abubuwan da suka faru a tsakaninmu.
Motsi na ji a bayana tare da shaƙar wani irin sanyayyen ƙamshin da ya yi sanadin da na yi matuƙar tsarguwa da zuciyata. Da sauri na juya don fidda rai daga zato saboda in samu natsuwa a tare da ni. Sai kawai idanuwanmu suka haɗu, na yi maza na juya don karɓar abin da na ce a bani. Jikina sai rawa yake yi har karkarwa tamkar sanyin hunturu ne yake kaɗa ni. Cikin wata irin kwalliya yake ga ƙamshi ga shi in ba kuskure na yi ba sai na ga kamar ƙiba ya yi. Nan take na ji zuciyata tana gaya min shi bai damuwa, shi daɗi yake ji. Shi hankalin shi a kwance bai da wata matsala a tare da shi. Da sauri na miƙa hannu na karɓi ledar sayayyar tawa da ya yi nufin karɓa. Ban ɓata lokaci wajen tsayawa karɓar canjin ba na yi maza na bar wurin. To tsaya mana Mairo, jira ni mana, ai wurinki na zo. Bai ji kunyar faɗin hakan ba a gaban mutanen da suka cika a shagon. Ina jin maganganun nashi na yi maza na ƙara sauri. Na yanka da gudu na yi maza na shige cikin gidanmu ba tare da na saurare shi ba. Kwana biyu bayan nan, na fita gida da sassafe don saya wa babana kunu da ƙosan da na saba siya mishi. Ina zaune wurin mai ƙosan ina jiran ta zuba min, saboda na samu wasu a gabana da yawa, sai kawai na gan shi ya iso wurin. Kallo ɗaya na yi mishi na maza na sunkuyar da kaina na ɗora hannu a kan gwiwata, yayin da na zagaye gwiwar tawa da hannayena duka biyu. Doguwar farar jallabiya ce a jikin shi duk da ban tsaya ƙare mishi kallo ba, na san ta karɓe shi. Ina kwana Baba, ya soma gaida Baba mai ƙosai tana amsawa. Lafiya lau Ahmadu, yaya su Hajiya da iyalin naka? Lafiya lau, ya amsa mata. Sakun ƙosai. Bai so kan Mairo Baba ne? Da sauri ta ce mishi ko bai zo ba ai sai a zuba mata Amadu. Nan da nan ta zuba da yawa fiye da kuɗin da na bata ta ƙunsa ta miƙo min. Na sa hannu biyu na karɓa na ɗora a kan murfin kwanon kunun na ɗauka na kama hanyar zuwa gida. Mubarak yana biye da ni. Babu halin in ruga da gudu in tafi in bar shi saboda tsoron kar kunun nawa ya zube. Ki tsaya mu yi magana mana Mairo. Ban kula shi ba, tafiyata kawai nake yi. Ban fa yi miki laifin komai ba balle ki ce za ki yi fushi da ni. Ni da ke mun shiga wani irin al'amari ne dalili na harin da matar babanki ta ƙulla mana. Na kuma san ba zai yiwu ta shanye ta gama lafiya ba, ta ga yadda take so a rayuwarta ba, tunda ita sharri ta sa a gaba. In ma kina da wani tunani ko ƙulli game da ni a zuciyarki to ki yi haƙuri. Sake kawai duk abin da kika gani kuma ya zama dole ne kawai ya sa kika gan shi a yanda kika gan shi. A shirye nake kuma in yi miki bayanin da zai gamsar da ke. Ban kalle shi ba balle in tanka mishi har muka zo ƙofar gidanmu. Muna isowa kuwa na maza na wuce cikin zauren gidanmu na bar shi a can waje. Tun daga nan na zama bana fita daga gida kai tsaye, sai na ɗan tsaya na yi waiwaye-waiwaye in tabbatar ban hango shi a kusa ba. Rannan ina zaune a ɗakina ni kaɗai sai ga Isiyaku ya shigo yana sallama. Na amsa sallamar tare da ba shi izinin shigowa. Ya nemi wuri ya zauna muka shiga gaisawa har da yin hira tun da dama can abokin hirana ne. Na yi tunanin abin da zan kawo mishi ya ɗan taɓa saboda nuna girmamawa ga baƙonka. Ban tuna ba sai don ba ni da komai a ɗakin. Don haka na haƙura muka ci gaba da hirar a haka. Jimawa can sai ya ce min Mairo ni zan tafi. Na yi maza na ce mishi ai na gode maka Isiyaku, sai dai ka shigo yau ɗakin nawa babu komai a cikin shi. Ya yi murmushi tare da faɗin babu komai. Ya ɗan karkace kaɗan sai na ga ya zaro wata takarda daga cikin aljihun shi ya miƙo min, tare da takardun kuɗi naira 20-20 cunkus a hannun shi. Wai ga shi in kawo miki. Na yi maza na zuba masa ido tare da tambayar shi menene wannan? Cikin natsuwa ya min bayani wasiƙa ce tare da kuɗi ya ce in kawo miki. A hankali na sake tambayar shi in ji wa. Ya ɗan yi murmushi kaɗan kafin ya ce min in ji Yaya Mubarak mana. Wa zai yi miki irin wannan aiken in ba shi ba? Ya baka kuɗi ba ka kawo min. Ina yi mishi tambayar na soma kuka. Tun katin ya kai ga amsa min. Nan da nan ya kiɗime ya shiga bani haƙuri yana yi min magana. To menene in ya baki kuɗi kin ansa Mairo? Yanda duk kika ɗauki abun fa ba haka yake ba. Yaya Mubarak ne maza na katse shi dakata na faɗi hakan tare da share hawayena da hannayena duka biyu. Maida mishi kuɗin shi tare da wasiƙar na roƙe ka. Ka gaya mishi ya yi haƙuri ya fita harkata ba na son kula nan da yake yi. Ba na so, ba na so. Ka gaya mishi na ce ba na so. Zai yi min magana ne maza na sake ce mishi. Ka ce ba na so ko kuwa dole ne. Ya miƙe ya fita ya tafi ni kuma na kwanta a nan wurin na ci gaba da kuka cikin tsananin ɓacin rai da takaici. Wautar kuɗin ce ta fi komai ƙona min rai. Wato ni kuɗi ne buƙatata duk abin da aka yi min na wulaƙanci da tozartarwa aiken kuɗi ya kamata a yi min. Na tuna kalmomin da na ji Baba Lantana tana furtawa na rainin arziki ne ya sa iyayen shi suka hana shi aure na saboda sun ga babana ba kowa ba ne face mai sai da tumaturi. Zuciyata ta sake raya min wasu abubuwan. Ya yi auren shi ban kula shi ba ban shiga harkar shi ba.
Yana nema ya rinƙa shiga nawa, bayan an tabbatar min da cewar har da fita hanyata cikin sharaɗin da baban shi ya sanya mishi, ya amsa, sannan ne ya ce ya yafe mishi ya dawo gida. To mene ne kuma ya yi saura tsakanina da shi? Ban san dalili ba sai na samu kaina da ɓacin rai mai yawa da na kasa daurewa, zaman gidan ma ya gagare ni. Na nemi izini wurin babana na shirya na tafi gidan Yaya Dija. Tana ganina da 'yar jakarta da na zuba 'yan zannuwana na canji a ciki, ta saki murmushi. Haba to ko ke fa, ai tun ba yau ba nake fama da ke. Ki baro unguwar nan ki zo nan mu ɗan kwana biyu tare ki ɗan huta. Ni ban cika son barin Baba ba ne a gidan nan shi kaɗai. Yanzu ma na ɗan fito ne kawai. Na kwashe bayanin komai na yi mata, ban ɓoye mata komai ba. Cikin natsuwa ta kalle ni, kin san abin da ya fi bani tausayi a cikin al'amarinki? Na maza na ce mata a'a. Sai kawai na ji ta ce min wai son Mubarak da kike yi. Na maza na ce mata ni? Ta ce eh ke. Na ce la Yaya Dija, ai ni ba son shi nake yi ba. Ta yi maza ta ce ke matsa can ki bani wuri, kar ki nemi mai da ni yarinya ƙarama mana. In ba kya son shi me ke sawa kina yin ɓacin rai a kan shi? Me ke sa ki kuka? Ai so ne Mairo. Ya yi miki aike ba yau ko jiya ya fara ba. Ya daɗe yana yi, ba wulaƙanci ba ne in yanzu kin daina karɓa. Shi kenan babu ɓacin rai a ciki da har za a je ana ta kuka. Shawarar da zan baki ita ce, ki fidda shi a cikin ranki ki fito da miji kawai ki yi aurenki. Ga Mansur. Na maza na katse ta ta hanyar faɗin kai Mansur a'a ni yanzu ba na son kowa. Ta sake zuba min ido saboda Mubarak da iyayen shi sun ƙi mu, shi ne shi ma Mansur laifin zai shafe ni. Ai in ban manta ba a nan ne muka yi maganar nan da ke cewar da Mansur ɗin da Mubarak dukansu ɗaya ne, wanda duk maganar auren ta kama za a yi da shi. To ba za ki samu matsala ba, za ki zauna lafiya da shi, za kuma ki yi mishi biyayya, domin su dukansu biyun masu alkhairi ne, babu kuma wanda zai iya kacin lokacinki a kan shi. Nan take na soma yi mata kuka saboda jin irin kalaman da ta tsare ni da su. Na baro gida ne na zo wajenta don in huta, ita kuma ta zo tana yi min wasu maganganu da suke ƙara wa zuciyata nauyi. Assalamu alaikum, wai ana sallama da Mairo a waje. Sau biyu ya yi maganar kafin na taƙarƙare na daka mishi tsawa, wanda wataƙila tsayar da na yi mishi ne ya yi dalilin fusatar Yaya Dija. Ta yi maza ta zabura ta miƙe tsaye ta ce min maza tashi ki je ki ga waye mai kiran naki. Ai don Mubarak ya yi aure ba zai zamo duka ƙarewar maza a duniya ba. Da yake wata mai zuciya ce ma da tsayawa kika yi kika fidda mijinki. Nan da kwana 30 a yi bikinki ki tafi gidan mijinki, ki je ki yi zaman aurenki kowa ya huta. Na tashi na fito don ba zan iya yin jayayya da ita ba. Mubarak na gani tsaye a ƙofar gidan tsaye jikin motar tashi, daga shi har ita sai wani sheƙi suke yi suna ɗaukar ido. Ga dukkan alamu dai shi Mubarak daɗi kawai yake ji, bai da wata matsala a tare da shi. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba.